Da suka yi, suka nuna 'yancinsu, suka zaɓe mu. Aka yi zaɓe kamar yadda muke cewa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah cikin hikimarsa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Bayan haka kuma sai saɓanin haka ya faru da wanda suke tunanin cewa su ne masu ƙasa mata. Wani al'amari dole mu jajantawa ɗan uwa wanda suka rasa dukiyoyinsu, wasu ma sun rasa rayukansu saboda wannan al'amari da aka yi na Allah wadai. Muna kira ga al'umma da su zama masu bin doka a koda yaushe, kamar yadda aka san al'ummar jihar Kano da bin doka. Mun faɗi a koda yaushe cewa shi mulkin nan Allah ne yake ba da shi. Kuma in ya so zai bayar, in ya so ba zai bayar. Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na haƙƙi na al'umma da haƙƙi na jam'iyya, wanda ya zama wajibin ne mu bi bayan wannan sakamako da ƙuduri da jam'iyya ta yi. Saboda haka muna kira da cewa a zama na mutane na gari kamar ko da yaushe, kuma a ci gaba da addu'a cewa Allah ya zauna da jihar mu lafiya. Kuma ci gaba da addu'a, babu wanda zai sake tayar da hankalin al'ummar jihar Kano. Jami'an tsaro sun ɗau matakai daban-daban, kuma muna nan muna addu'a, da yardar Allah babu wanda zai sake tayar da hankalinmu ko kuma ya sake tayar da hankalin al'umma a kan wannan al'amari, saboda a wurin Allah yake, kuma bi izinin lahi za a ga abin da Allah zai yi.
Allah ya sa dan manzo Allah. Allah ya mana dan Allah.
Abin da Allah ya yi, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, muna gode wa jam'iyya, muna gode wa ɗan jam'iyya da shugabanni da sauran mutane da yawa da suka yi ta kira a kan cewa lallai abin da ya dace na mataki a bisa doka ya zama wajibinmu ne sai mun yi. Saboda haka wajibinmu za mu bi abin da yake na doka, tabbatar da cewa lallai an cimma wannan matsaya. Idan Allah bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alheri. A koma gida, ci gaba da addu'a, a yi saurare na sakamako da hukunci da za a gabatar a kan wannan al'amari. Allah ya saka wa kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.